Ba wani gwamna a Najeriya da yake ba da gudunmuwa harkar tsaro kamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Babu wani gwamna. Duk abin da gwamna ya kamata ya ba da gudunmuwa, ya ba da gudunmuwa don tabbatar da cewa an samu ingantaccen zaman lafiya, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba su. A yanzu haka nake maka magana, ya raba motoci Hilux Hilux sun fi 100 tsakanin sojoji, 'yan sanda, DSS, mafarauta da 'yan sa kai. Sannan kuma kar mu manta, lokacin da ya zama gwamna, kafin ya karɓi mulki, mun sha fama da yanayi na kisa mutum 100 lokaci ɗaya, mutum 50 lokaci ɗaya, hatta kai gama akwai kasuwannin da ba a zuwa. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya zo ya zama gwamna ne akan amincewar da mutanen Kebbi suka yi na cewa zai iya wannan aikin. Dama yana da wannan hali na taimakawa, na tausayawa, kuma shi kaɗai ne cikin gwamnan da muka yi kusa-kusan nan wanda shi ne cikakken ɗan cikin gida, wanda tun da ya tashi bai taɓa zuwa wani wuri ya yi wata ɗaya ko wata 2 bai dawo ba. Malamin makaranta ne wanda a cikin ƙananan hukumomi guda 21 da ke muke shi jihar Kebbi ba inda bai karantar ba. Ya san Kebbi ciki da wajenta. Hasali ma, kamar na gaya maka, abu mai wuya ne a ga malamin makaranta ya tashi ya zama gwamna bugu ɗaya hakan nan. To aminci ne tsakaninsa da mutanen jihar Kebbi. Kuma da ya zama gwamnan, kafin ya zama dama alƙawura da yawa. Wayan alƙawuran kuma a kansa ya san me Kebbi take ciki ne yawan alƙawuran. Da farko dai zan so yi mu magana harkar ilimi. Ilimi abu ne mai muhimmanci, kuma kamar daga maka shi malamin makaranta ne, don haka ya ba da ƙarfi sosai tabbatar da cewa ya inganta ilimi a jihar Kebbi. Ɗaya daga cikin abin da ke so mutane sani cewa a wannan gwamnati tashi ce aka samu ɗaukan ma'aikata malamai ƙwararru na makaranta guda 2,000 bugu ɗaya, aka baza su a makarantun na cikin jihar Kebbi gaba ɗaya. A jihar Kebbi ne ya yi gina mega secondary schools guda huɗu, ɗaya a cikin birnin Kebbi, ɗaya a Argungu, ɗaya a Yawuri, ɗaya a Zuru. Kuma wannan makarantu an gina su ne don su tabbatar don su koya wa 'yan makaranta sana'o'in hannu da dabara hannu na tabbatar da cewa sun sa don kasan yanzu maganan ilimi, don kayi kaza kayi kaza ka ce wai kai aikin gwamnati, an wuce wannan wurin. Dole kai developing skills na aikin kwamfuta ne, na aikin waye ne, na kafinta ne, sana'o'in hannu dai wanda muna buƙata a Najeriya. Ya gina su kuma an gama, an kammala kakaf gaba ɗaya. Haka ma ya gina makarantu da yawa sabbi na firamare da na junior secondary schools, na makarantun junior secondary schools a sassa daban na jihar Kebbi. Kuma kamar da ke ga makan nan, ya mai da hankali akan welfare, jin daɗin malaman. Hasali ma bai wuce wata ɗaya ba aka yi ya kira gangamin taro na malamai da ƙungiyoyinsu gaba ɗaya a jihar Kebbi.
Dama na so in wannan tambaya in ce dama Hausawa na cewa da ruwan ciki ake jan Malaman idan misali kila da an yi gine-ginen an abun gane su malaman ya aka yi da su?
Jan rijiya. Kwarai ƙwarai, haka ne. To ya kira meeting, kayan ma a kira meeting ya riga ya an tantance malaman da za su fara cin gajiyar sabon salo na albashi, kuma an saka su. Sai kuma a cikin tafiyar da ake yi aka samu ɗan tsaiko, wasu na cewa sun samu, wasu na cewa ba samu ba. Da ya gama hakan ta yawa, sai kira taro na ƙungiyoyi malamai, hidimastoci da malamansu da ƙungiyoyinsu na NUT ga babban taro da aka yi a cikin garin Birnin Kebbi. Ya ce su baje mai matsalolinsu a kan faranti. Suka baje mai su. Ya ce to na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Illa iyaka akwai malaman da an ci bashi a banki ko ƙungiyarsu ta ci musu bashi a banki. In an zo aka saka ma kuɗi a cikin banki, idan ka je ka duba sai ka ga cewa kuɗinka bai kai abin da aka ce a ashe a wai kai bashin da ka ci ne aka cire, kai baka sani ba. Aka tabbatar da cewa hakan ta faru, amma akwai kuma wuraren da ake buƙatar gyara. Shi ma an sa kwamiti a bincika, tabbatar da cewa an tantance saboda a gyara, kowa ya samu abin. Wato babu inda jihar Kebbi, babu wata jiha da ya kamata a ce malamin makaranta ya ji daɗi kamar jihar Kebbi. Kuma ana kai abin da ake iyawa yanzu, gwamna ya riga ya yi. Sannan ana sake shigowa da wasu dabarun tabbatar da cewa malaman makaranta sun samu horo, a tusa ake kira ko horo na ƙara iliminsu. Kuma a hakan ake, dubbai sun je sun samu ƙarin ilimi, ƙarin ilimi na kwasa-kwasai da ake yi a wurare daban a Najeriya. Haka kuma a sha'anin da ya shafi lafiya.
Wataƙila kafin mu wuce kan sha'anin lafiya ɗin nan, tunda matsayin shi na tsohon malamin makaranta kamar yadda kai magana, Wataƙila wasu za su ce da yana kyautata wa malaman makaranta a jihar Kebbi, kila da 'yan wasu jihohi yanzu sun fara tururuwa suna cewa su ma suna so su zo jihar Kebbi, saboda kila albashi ko kuma jin kyautata walwala da jin daɗin malamai na jihar Kebbi ya sha bamban na sauran jihohi.
To ai baka san ko haka na faruwa ba yanzu. Kuma ka san lamari, muna da malamai da a cikin jihar Kebbi. Jihar Kebbi jiha ce ta ilimi. Idan ka ce za ka ɗauki malami 100,000 yanzu, 200,000, ba a samun dama wani shigo ma sai yan cikin jihar Kebbi sun mai wannan gurabin. So magana muke ta ɗaukar malaman da ke cikin jihar tamu ma tukuna, balle kuma na wasu jihohi. Ko sun zo yanzu nan, kamar da gaya maka, malamai isassu, illa iyaka a fito da salo ne na tabbatar da cewa ana ɗaukar su jifa. Don haka ne ɗaukar su da aka yi na malamai guda 2,000 farko farko ne. Kuma ka kamanta cewa gwamnati akwai abubuwa da suka shafe ta da yawa banda ilimi: akwai maganar lafiya, akwai maganar noma, akwai maganar security, tsaro kenan, akwai maganar matasa, akwai abubuwa da yawa. Duk yadda kai ka zuba, sai ka rage wani abu kuma don ka zuba wani wuri.
Yanzu ba mu labarin irin ƙoƙarin da gwamnatin shi ta ɓangaren kiwon lafiya.
Kiwon lafiya, wato abin da ya fara yi shine da ya shigo ya tarar da likitocin da ke aiki a asibitocin jihar Kebbi suna watsewa, suna zuwa wata jihohi, musamman ma suna zuwa ayyukan federal government, na gwamnatin tarayya, asibitocin gwamnatin tarayya, saboda kuɗin da ake ba su a jihar Kebbi kafin wannan gwamnati ya zo bai taka karya karya ba, bai kai kusa da na federal government ba. Da ya zo ya sa kwamiti a bincika wai me dalilin. Kwamiti ya fito ya dawo da cewa suna bari ne don albashi bai kai ba ya kawo ba. Nan take ba da izini, nan take aka yi bridging gap, aka rufe wannan gibi
tsakanin ma'aikatan jiha da na tarayya.
Tarayya. Duk abin da ake biyan ma'aikata, likitoci da nurses na federal government, ya ce a biya a jihar Kebbi. Kuma ana haka nan duk yawancin likitocin suka bar jihar Kebbi suka dawo. Har ma muna hasashen wasu na shigo suna nema daga wasu jihohi.
Daga wasu jihohi.
An gama wannan. Muna da asibitoci manya-manya, general hospitals guda 32 a jihar Kebbi. Muna da ƙananan hukumomi 21 dama. Babu asibitin da bai taɓa ba zuwa yanzu. An gyara, kuma gyaran da aka yi, an yi da manufa ce, manufofi da dama. Ɗaya daga cikin manufofi, musamman asibitocin da ke da nisa kamar Zuru da Yahuri, an ba su muhimmanci sosai, saboda abin da ke faruwa, idan aka ɗauko mara lafiya da ya tsanani aka je asibitin Zuru misali, babu tabbacin suna iyawa. To idan aka ce su zo Birnin Kebbi ko Sokoto, akan ɗauki lokaci da yawa saboda akwai nisa.
Akwai nisa.
To don haka gwamnati ya fito da dabara gyaran su, aka mai da su referral hospitals, asibitocin da komai bacin yanayi za a kai can a yi wani abu.
Kusan asibitin ƙwararri ne.
Ƙwararri. Aka yanke wannan tasowa da suke yi, aka kuma ba su kayan aiki isassu, aka ɗauki likitoci yadda ya kamata, aka ɗauki ayyukan ma'aikatan nurses yadda ya kamata. Kuma ana ci gaba da gyaran comprehensive centers da muke da su a wurare daban-daban a cikin jihar Kebbi. A kullum tunanin gwamnan shine a yi ƙoƙari a ba da a yi ayyukan kiwon lafiyan da zai ɗauki lafiya ya kai ta kusa ga jama'a. Wahalar da ake samu da na wani wuri zuwa wani wuri ya nisa, aka yanke ta. Sannan magana kayan aiki, ingantattun kayan aiki, mashin mashin da su x-ray, duk wani abin da ya kamata a kawo, gwamna ya saya ya kawo, kuma ana kan saya ana kawowa. Muna da asibitoci manya-manya guda uku a cikin Birnin Kebbi. Akwai Sahaya Memorial Hospital, wanda yanzu haka ana gyaran ta, gyara na gaske. Akwai Federal Medical Center ta gwamnatin tarayya, akwai kuma Teaching Hospital tamu ta jihar Kebbi a Kalgo. A gwamna ya ƙoƙari ya yi gyara, gyaran da ya kamata, kuma an sa kayan aiki yadda ya kamata. Ina baka gayyata.
Wannan rabu akwai Saboda lokaci, akwai batutuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci, kamar batun noma da kuma batun tsaro ɗin nan. Musamman shi batun noman, tunda idan babu tsaro noman ma ba zai yiwu ba. Me gwamnan ku na jihar Kebbi Nasiru Idris yake yi domin ganin cewa
Wato a yanzu haka ba wani gwamna a Najeriya da yake ba da gudunmuwa harkar tsaro kamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Babu wani gwamna. Duk abin da gwamna ya kamata ya ba da gudunmuwa, ya ba da gudunmuwa don tabbatar da cewa an samu ingantaccen zaman lafiya, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba su. A yanzu haka nake maka magana, ya raba motoci Hilux Hilux sun fi 100 tsakanin sojoji, 'yan sanda, DSS, mafarauta da 'yan sa kai. Sannan kuma kar mu manta, lokacin da ya zama gwamna, kafin ya karɓi mulki, mun sha fama da yanayi na kisa Mutum 100 lokaci ɗaya, mutum 50 lokaci ɗaya, hatta kai ga ma akwai kasuwanni da ba a zuwa, hatta kai ga akwai kasuwanni da ba a zuwa. Zuwan shi, abin da ya fara yi shine tabbatar da cewa an canza salon yaƙin da ake da kuma canzawa. Abin da ya yi shine zuwa ya samu shugabannin hukumomin tsaro, tabbatar da cewa me ake buƙata, gudunmawa irin tashi da za ta sa a samu sauƙin abin da ya tarar. Kuma haka aka yi, suka ba da bukatunsu, ya yi duk abin da ya kamata ya yi. Inda ya kamata a kai forward operation base na sojoji an kai, inda ya kamata a kai barikin 'yan sandan tarzoma, mobile policeman, an kai. Wannan ne ya sama aka samu sauƙi a wancan lokacin na wannan kashe-kashe da ake lokaci ɗaya a kashe mutane ɗaruruwa, ko kuma a ce asibitoci akwai wasu kasuwan da ba a zuwa, ko kuma a ce akwai inda ba a noma. Kamar na ga maka ɗazu, mu a cikin jihar Kebbi a wancan lokacin babu da, kuma har zuwa yanzu bamu da wani gungu na 'yan ta'adda a cikin jihar Kebbi. Fitowa suke daga jihohin Niger, daga jihohin Zamfara, don muna da iyaka da su. Kuma a wannan lokacin matakin da gwamnati ɗauka ne ya kawo wannan sauƙin, saboda kamar na gaya maka, dole ne fa a ɗauki mataki masu inganci sosai, kuma gwamnati ya ɗauka. Inda muke da matsala, kuma wannan matsalan a Najeriya ne gaba ɗaya, duk inda ake da matsala ta tsaro irin wannan, inda ake samun mutane wasu ɓata gari, wasu marasa kishi suna ba 'yan ta'adda bayanai na sirri na yanayin garuruwansu ko na yanayin masu kuɗi a garinsu.
bayanan sirri
Akan haka ma a zo ana ɗauka mutane ko ana ambush ɗin sojoji. To wallahi duk inda ake haka, idan za a ɗauki shekara ɗaya ne, in za a ɗauki wata 3 ne a maganin wani abu, ba za su shekara 3 ba a magance shi ba. Ma'ana dai muna kira ne, duk irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi, idan ba a samun goyon bayan mutanen cikin gari na ba da bayanan sirri, idan ba a samun goyon baya ta mutane su tsaye da kansu kasu ba da bayanai don wani abin da za su samu su a musu, idan ba a samu haɗin kan wuri ba, to in kamar daga maka wata 3 za a magani abu, sai ɗauki shekaru ba a maganin sa ba.
Kawai dai akwai masu zargin cewa kamar lokacin da kuka zo kuka samu gwamnati, har ma lokacin da kuna tafi da gwamnatin, musamman matsalar tsaro ɗin nan, ba kuma yadda cewa akwai ta ba, shi ya sanya
A mun yarda. Ai in ba mu yarda ba, matakan da ce maka gwamnati ɗauka daga shigowa da ba zai yi ba. Ai in ka ce baka yarda ba ma, bai ma yiwuwa ka ce baka yarda ba, tun da gashi tsarara kullum ana kashewa a wani lokacin da yawa, ba a samun zuwa gona da yawa, ba a samun zuwa kasuwa. Kar ka manta, kamar daga maka zuwan gwamnatin, wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, farkon zuwan ta 2023, abin da ta yi ne ya kawo muka samu abinci isasshe a wannan shekarar noma din.
Wato manoma sun samu damar
sun samu an je gonaki an yi.
Abin da ya kamata.
Ban ce babu matsalar tsaro ba a jihar Kebbi, a akwai su, ba kuma jihar Kebbi ba, akwai jihohi da yawa a Najeriya da akwai su. Kar ka manta Nijar ma makwabtanmu, Mali, Burkina Faso da sauransu, akwai matsalar tsaro. Illa iyaka gwamnatoci suna ƙoƙarin da ya kamata su yi don su maganin wani abu. Kamar da gaya maka, dole sai mun sake haɗa kai. Kuma haɗa kan da nake maka nan, kamar da aka yi a Chad Basin, a can Chad Basin area, aka samu haɗin kai tsakanin Najeriya, Niger da Chadi, aka samu multinational force ɗin nan. To dole ne jihohi, ƙasashen da suke kusa da mun nan, ita Niger ɗin kanta da Burkina Faso da Mali da ire-irensu, to sai fa an sake dawowa. Fita da suka yi daga ƙungiyar ECOWAS ɗin nan, dawowansu ya zama tilas, saboda wannan abun akwai cross border matsala, hannun wata boda da wata boda.
Kan iyakar ƙasa
akan iyakar ƙasa da ƙasa. Idan ba a haɗa kai ba, kamar da aka a tafkin Chadi, to shi na yiwa gaskiya, ban ce ba za a yi maganin wannan matsala ba, amma zai dan ba da wahala idan fiye da idan da a ce an haɗa kan nan.
Akwai wasu 'yan adawa da ke zargin cewa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da an zo ana magana aiki, aiki, aiki a jihar Kebbi, ba abin da za a nuna sai iya sakatariya kawai da aka gyara ko kuma aka gina.
Zuwan shi fa ya tarar da jihar Kebbi, babban birnin jihar Kebbi musamman, ko solar light ɗin ga babu. Ka je yanzu babu inda babu solar light, babu inda ba a yi hanyoyi sababbi ba.
Yan hitilun da ake saya
ɗaya hitulun ga babu su da ya zo, babu su.
A 2020.
Babu su. Kuma na challenge wani shi akwai, babu su. Shi yasa duk wanda ka je kaga haske da dare na aikinsa ne. Duk wanda kaga sabo kwalta a cikin babban birnin jiha tashi ne. In ka je Argungu, hanyoyinsa ne. In ka je Yawuri, hanyoyinsa ne. In ka je Zuru, hanyoyinsa ne. Tsakanin Zuru da Koko akwai hanya kilomita 87, an yi shekaru sun kai 10 zuwa 20 suna neman a gyara wannan. Kuma kar ka manta, Zuru area, Zuru akwai ƙananan hukumomi guda huɗu a Emirate Council na Zuru.
Masarautar Zuru.
Masarautu, ana noma wurin, ana abubuwan arziki a wurin. Rashin wani hanya ya kawo mutane illa na samun kuɗin shiga a hannunsu. Da su Nasiru Idris Kaura ya zo, federal government ce, hanyar federal government ce, amma ya je sa aka rusa Contract da aka ba wani kamfanin da a cikin shekara 5 da ɗaya kilomita 5 na hanya bai iyawa.
Cikin 80 da wani abu.
Eh, aka yasa aka revoking ɗinta, ya ɗauka wa kansa zai gyara ta, in ya so daga baya a biya shi. Kuma yanzu mun kusan kashi 70 zuwa 80 gyaran wannan hanya.
A taƙaice dai ba iya sakatariya ce kaɗai ba, akwai
Ga sunan ayyuka da yawa da na ce maka an yi mega secondary schools guda huɗu. Na ga maka an yi abubuwa da babu iyaka a cikin jihar Kebbi. Illa iyaka, kamar na ga maka, matsala ce ta 'yan siyasa waɗanda suke ba su da kishi, suke son su karɓi mulki ko ta halin kaka, inda ko ruwa ka taka su ce maka ka
Irin abin nan da ake cewa wanda ya tsane ka ko cikin ruwa kai tsalle zai ce ka tada mashi kura.
Zai ce ka tada mishi kura.
Mun gode.
Kar ka manta da muna da filin jirgi a jihar Kebbi, babban filin jirgin sama. Ai jima ba ɗauka alhazai a wannan wurin saboda babu fuel dump inda jirgi zai dinga shan mai. Zuwansa ya kashe kuɗi da naira miliyan 300 aka gina fuel dump nan. Kuma wannan fuel dump din har jirage da ke continental suna tsayawa su shaji mai su wuce.
Kawai dai wasu na zargin cewa idan aka zo da hilin jirgi, dama amfanin ku ne ku kawai masu hannu da maiko.
To ai magana filin jirgi, duk inda aka kai filin jirgi yana da amfani ga kowa. Ai yanzu hawan jirgi ba ma mai hannu da bako ba, kowa yawanci suna hawa, ka gane? Sannan kuma ka manta ana ake haji a wurin. Sannan kuma yana kawo ci gaba da kuɗin shiga. Ai wasu al'amura za a yi su don dalilai da yawa talakawa. To a yanzu haka muna da tashar mota da babu irinta a Najeriya, wadda ya gina babu irinta a Najeriya. Na gaishe ka, ka zo duk abin da gaya maka nan da wanda ban samu na faɗa ba, in kai ka duba ka gani saboda kai wa kanka hukunci.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.